Sai ya ba shi labarin abin da ya faru da shi, yake cewa na kasance ina laifi irin waɗannan, ina yin irin waɗannan laifi, sai na tuba. Da na kwanta ba da lafiya, sai na sa iyalai na su fito da ni gaban gida. Aka fito da ni tsakar gida, sai na ce ma 'yata wannan ta kawo mini ainihin mushaf Alƙur'ani don in karanta. Na karanta Alƙur'ani, na roƙi Allah, na ce ya Allah, albarkacin wannan Alƙur'anin naka da na karanta, ya Allah ka yaye min. Ya ce sai Allah ya yaye min wannan rashin lafiyar tawa. Zuwa can sai na ƙara komawa aikin saɓo, na ƙara dawowa na kama da rashin lafiya. Na ƙara umarta 'yata, na ce su fito da ni tsakar gida kamar yadda na saba. Aka kawo min Alƙur'ani, na buɗe. Ina buɗewa na karanta, na roƙi Allah, na ce albarkacin wannan Alƙur'ani, ya Allah ka gafarta min, ba zan ƙara komawa ba. Bayan na ƙara wannan tuban, sai ai shine wannan rashin lafiya na uku ɗin nan da kake gani. Sai na sanya su fito da ni tsakar gida, a ɗauko min mushaf. 'Yata wannan tana kawo min mushaf ɗin nan.